Yawwa, ga sako ki gaya masa Sa'idu. Ido na idansa sai na sauya masa halitta domin shi ne ya kutun gwila ya san munafincin da ya haɗa ta da mijinmu wannan yar figigiya mai kama da kaza Hausa. Ki gaya mai ban da mutunci. Kada ya bari mu haɗu, idan muka haɗu sai na dire masa rigar har ƙasa ne na yage ta. Ki gaya mai to za ki iya wucewa.
Sai ki yi haƙuri.
Ki gaida gida.
Kya ji da shi dai. Ai can.
Zango. Me aka dan Allah ki cika ni ce ke yarinya ce a kai ki ɗaki.
Kula da ke amarya. Kora, kora, yawa.
Baki biyu.
Sa'adatu, me faru? Me yasa ke kuka?
Tambaya ta ma kake yi dalilin da yasa nake yin kuka? Bayan na ji abin da kuke faɗa. Kai da matarka.
To ai abin da zaki murna ne ai. Ni kaina ai na ji daɗin hakan da kika ji. Yanzu baki san wani abu ba. Ita a nata tunanin tana tunanin cewa kin girgide zamanki a cikin gidan. Bata san cewa yanzu nan kika dasa gindin zama a cikin gidan ba.
Da gaske kake?
A tunanin ta ba a sallame ki ba. Bata san ita ce igiyar da take sagegeduwa a gidan ba. Da gaske nake mana.
To ka rantse.
Billahi lazi la ilaha illa huwa haka zancen nan yake. Kar ki dana kai ki ƙara. Ni yanzu akwai wanda ta kwanta mun a rai kamar ki? Babu ita ɗuma. Haka fa take fama ba. Ba ki ga tana fama da gaja da gaja da ita?
Ni a rayuwata ba a haka da ni. Ba a munafunci da ni in gaya maka. Ba a wannan shashanci da ni in gaya maka. Ka gama zaginta shine zaka zagayo nan. Ni ma kake zagi na? Ka bara ki ji idan baki sani ba. Cewa yayi kina wari, kina warin kashi, kina wari kaman jaba. Shine ni na ka zo kake zagi na ko?
Wai da wa take ne?
Ai da kai take, dan ni bata isa ta yi da ni ba wallahi.
Ni da ni kike ni? Wai ni da ni kike?
Kai.
Ni?
Malam, ka fita daga idona. Ba ni da mutunci. Dukan ku ba tsoron ku nake ji ba da in gaya maka gaskiya. Idan kai min yanzu da zan soya muku halitta.
Sai dai mu sauya juna halitta wallahi.
A to kaga ku dakata. Ni ba zan tsaya na ɓata lokaci na kuna sa'in san maganganu a gabana ba. Ko ba ka ba? Kun ga tafiya.
Ina za ka je? Ina za ka je na ce?
Kamar ya tare mun hanya zaki?
Dan ka kuskura ka ƙara sunan sai na sauya maka halitta. Ka zo. Za ka je ne ne ka ba kuwa yaya? Ni ba da mutunci fa. Ban da mutunci. Ku riƙa bani nan. Ku riƙa bani na ku riƙa bani ni ba haka.
Hajiya.
Yawwa.
Ga shi kun kwaso rana kuma an hana ki shan ruwan sanyi.
Amma kai lokacin sanyi aka ce, amma ban da lokacin zafi ko?
A ki bar.
Ko kin ga an rubuta ni?
A'a. Ba sai da kawo miki. Hajiya. Ba ki ga Hajiya ba ne?
Aw, na zan dutse ne, na ji na kafa ya sha bakin lalle.
Mahaifiyar ta wace dutse? Lalle ba ki da mutunci.
A'a, ƴan nan, bara da miƙe ne ki ga tsayi na ko?
To in an ga tsayin naki sai me?
Eh. Kun san yana da ciwon kuyin nan.
To ai yake haife mu yanzu ko?
Ka zagaya kika aura mata mijina ta zo ta zauna da ni ko? Aminiya ta ke kuma maman Aminiya. Ko kun yanzu ke baka jin tsoron Allah ta'ala?
Ke da Allah dakata. Idan baki yarinyar zamani ce, ni ma nan da ke ganin tsohuwar zamani ce. Billahi allazi zan yi maganin ki. Saboda kawai kana ta amanar ki, sai a fasa aiwatar da abin da Allah da manzansa suka ce?
Kin ga mama, ƙyale ta, ba da ita zaki ba da ni zaki, ni ce daidai ke.
To, ikon Allah. Haka ce an hana ki shan ruwan sanyi a asibiti ko? An ni ba ban pneumonia ko? To ba na
Da ka
Sa'idu.
Mama.
Ka iso?
Mama. Na wuni.
Lafiya.
Na gajiya.
Na gajiya.
Ba gajiya. Ya gida?
Da lafiya ƙalau. Sa'idu. Haba Sa'idu. Haba Sa'idu. Me yasa za ku dinga yin irin wannan abu ne? Ku dinga abu kamar wani wasan yara.
Fi sabilillahi yanzu yaushe Hamisu yayi auren nan? Aka zo kuma aka sake ɗaukar rakito wani kuma wani zancen aure. Ni ina ce ai tarayya ku da shi za ka tsaya ka kula da shi, ka ba shi shawara ta gari, inda kaga zai kauce ka dawo da shi hanya, inda kaga zai abin da ba daidai ba ka nuna masa a nan haka zaka bi shine daidai. Ni na ɗauka haka za ka yi masa tarayyar taku. Ashe kuma tarayya ce kawai duk abin da ya ce yana so ka san shi yadda ka san wani wanda bai san gabo ne shi kawai duk abin da ya gani ya ce yana so yadda ka san yaro kankani haka sai ya aiwatar da abin da zai aiwatar. Kai kana ina ka fi shi kamar lissafi da tunani. Ai da sai ka sa shi a hanya.
Mama dai da farko ne ki yi haƙuri. Sannan kuma rayuwata da Hamisu ko kuma in ce zamantakewa ta kin sani tun muna ƙanana muke tare. Sannan kuma bayan mun girma duk wani abu da na ga cewar zai yi ba daidai ba in Allah ya yarda ina ƙoƙarin na ɗora shi akan hanya. To amma wannan al'amari ne na aure kuma kin san al'amari na aure al'amari ne na Allah. Muƙaddari ne in ya zo bayan da za a yi sai ya faru. To shi ne da yanzu dai haka abubuwa sun riga ya sun yi nisa an ana ƙoƙarin a yi al'amarin nan na miki.
Ai na san dama muƙaddari ne, na san komai kaddara ce daga Allah, abin da Allah ya kawo shi ba wanda ya isa ya hana shi. Amma dai ai ya kamata a duba ne. Kuma addu'a kan dama ai kullum a cikin addu'a muke. Kullum a cikin addu'a muke.
Yanayin yadda muke tare da shi ba yadda za ya nemi wani abu a gurina in dai ina da hali in hana shi.
Kwarai kuwa
To yarinyar nan shine ya ganta ya ce yana son ta, ni kuma bayan da zan yi na iya hana shi.
Ya ba za ka hana shi ba mana, ai ta gida ce, ina za ka hana shi kuwa? Ba za ka iya hana shi ba.
Amma dai kawai dai addu'a za a ci gaba da yi mana.
Ana ta yi, ana ta yi, ana yi.
Masha Allah. To madalla na barki lafiya.
To.
To sai an jima.
Hajiya mama, ya Hamisu ya iyalan gidan duka?
Kai, ya tambaye ni wannan guri ne ina gidana. Hamisu ke ma da yarinya a gidan ni ma da shi kuma ya tsaya ana tambaye tambayen juna wannan. Suna gidajensu.
In ban da abinki Hajiya mama, to tunda ba kya san labarin iyalinki, me labarin duniya?
Ke banne kawai ba labarin duniya ba ne ma ya kawo ni, kuma zancen gidan fa Hamisu ne ya kawo ni.
Au, ina ba kya magantu ba.
Ai abin ne raina ne a ɓace. Wai dan Allah dan Annabin Hajiya Zina yaushe aka yi bikin Hamisu? Yaushe aka yi auren Hamisu na abu da ba daɗewa yayi ba? Wai kawai sai ta so wai zo ya same ni. Wai ni fa aure zan sake yi, na ga wata yarinya ina so zan sake aura. Hamisu da hankalinsa kuwa?
Alhamdulillah Allah mun gode maka. Wannan yaro da hangen nesa yake.
A'a, ban gane ba.
Wallahi Hajiya mama, ai wannan yarinya da ke gani Habiba, wannan mutsiyaciyar Qur'ani sai da taron dangi. Wa karanta wannan yaro haka wannan lissafi ya hasashe haka?
To ai ke sace min gwiwa. Ni ai abin da ya kawo ni na ɗauka da na zo ne miki magana za mu san kuma yadda za mu yi maganin wannan magana ta su da.
A 100%. Shekaran jiya na je gidan nan ba kunya ba tsoron Allah Habiba. Billahi lazi ruwa da aka masa sharo ba guda ta tattule min aka.
Habiba?
Ta kuma riƙe ni da duka.
Habiba?
La. Na gaya miki wannan zancen Hajiya mama.
Ah.
Sai da ƙyar na samu na Bauchi suka ci gaba da ita da Sa'adatu ta ai wannan yarinyar da kike gani. Idan ba taron dangi aka yi mata ba, muka hada musu da addu'a, wallahi annoba ce a cikin gidan. Haka daidai ne. Allah ya taya shi ba shi ikon yi.
Oh.
Tabbas. To kin ji abin Ai dole gwiwa ki ce sanyi wannan ya sai da taron dangi.
Wannan ya gwiwa ta kuma ta yi sanyi. Gaskiya Habiba ba ta da mutunci.
Ta Habiba.
Mara ba ni da ta rena ni kamar ba ɗana take aure ba.
Ki Hajiya mama ba wanda ta bari wannan yar. Fitsararriya ce, tantiriya ce ta gaske. Ba wanda ta ragawa. Ba babba ba yaro.
Allah ya shirye ta.
Kuma kin bincika can ma gidan nasu ba wani tsofaffin nata ta yi ba. Tunda duk wanda ya wa tsohon wani zai wana shi.
Haka ne. Allah ya shirye ta in mai shiryuwa ce.
Amin.
In kuma ba mai shiryuwa ba ce Allah ya mata yadda duk zai mata.
Ubangiji ya mana maganin ta ba. Ina haka ne.
To shikenan.
To.
A wato Sa'adatu, abin da nake so yanzu ki ɗauki duk abin da ya faru a matsayin cewa jarabawa ce daga Ubangiji. Kar ki ɗauke shi da wata manufa, ki karɓi kuma duk abin da ya zo miki a ƙaddara da hannu biyu. Abin da ya faru ki manta, abin da zai zo nan gaba kuma ki manta.
Ija. Ai bai zai yiwu a ce na zauna a cikin gidan nan ta dinga jibgata kamar ta samu jaka ba. Ai ba baiwa aka kawo mata cikin gida ba.
A tabbas babu daɗi, amma an yi na ƙarshe.
Idan ta ce ta daina ni ma na daina.
Yawwa. To, a ba wannan ne ma muhimmin zancen da ya sa na ce ki zo mu zauna ba. Kin San al'amari duk wanda zai faru haka Allah yake aiko shi. Kuma yana so duk abin da zai faru da a kyakkyawar zuciya da niyya. Ganin yadda ake ta samun wannan saɓanin ba dare ba rana, ba safiya ba yammaci, abin yana da min takaici, musamman ma ni a matsayin yadda ma kuke a zuciyata nake ƙaunar ku. To na zauna na yi dogon nazari da tunani, na ga cewa hanya ɗaya ce mafita wacce za a iya samu a shawo kan al'amarin, kowace ta ci gashin kanta. Ko ke gani? Zan duba kowa da tafi ki, ko wacce bata kai ki ba, ko matsakaita haka, zan ƙara aure.
Aure? A cikin gidan nan? To wallahi baka isa ba.
A saurin zauna. Zauna.
Oh. Dama shine dalilin da yasa na ga yau ka kira ni ba wannan salon da kake sa ka kira ni Sa'ade kai tsaye. Sha!
Ai shi na ga hanya.
Yaya?
A'a. Ne kuma
Fito ki ji wani sabon labari.
Ya maɗi da zaki da ni.
Ba wani ya mai. Ai maganar gaskiya ce.
To ai ni ba hanyar zaman lafiya ake neman muku ba, duk inda na ƙaro wata kuka zama ku uku ai za a samu dawwammamen zaman lafiya.
Yaya? Ki fito ki ji wani sabon labari.
Ki ba za a taɓa harkar haɗa harkar arziki da ke ba, shikenan ke ma kin zama kamar ta ko?
Ya aka yi ne wai? Ayyo Allah.
Wai kin ji aure zai ƙara.
Ha, ni an matsalar ki yarinya, Alhaji, ƙara aure.
Ta uku ko?
To kin ji ma abin da ta ce, tana goyon baya kuma har ta ce a yi, ke kin tsaya zaki wa kanki sanin geduwa.
Haka ma za ki ce ya ƙara aure?
Awo. Yanzu kina da bakin magana. Lokacin da aka ƙaro min ke na ce wani abu ne, ke ni fa ba na son munafunci da iya yi ba. Daman kin san ina da cikin ki, wallahi yanzu na sai in ƙara miki.
Sai ki haife ni ai.
To wannan barin tsaya kuna kuce ce kuce abu nan ba. Yaya, Allah ya miki albarka. Wannan dogon tunani ne naki da kika yi. Ina da san kuma cewa zaki amfani da hankalinki ita ma ki gane da ita.
To ni dai baka isa ka kawo wata a matsayin kishiya ta ba a cikin gidan nan. Ka ɗauko rigima wallahi, ka ɗauko ruwan dafa kanka.
Kin ji abin Kin ji abin da take cewa?
Ayi mu gani.
Wahalalliya.
To, na bar ku ku tattauna tsakanin ku amma ni dai.
Ina za ka je? Ba ka isa ka kawo mana wata a cikin gidan nan ba. A to.
Ga yake nan ta ishe ki. Kwa da ita.
Hada cewa wani ya ƙaro.
To.
Ba da ke nake, kin zarce su kin wuce kin kece. Wancan ma ya bi ta ya ce ita ɗai ce. Wancan ɗakin ya ce mata ita ɗai ce. Wayo.
Allah ya ba da zaman
Baki biyu. Wayo.
Sannan ku fa.
Baki biyu.
Dama kuwa ina son in zo gurin ku dan Allah akan wannan yarinya, kusan ƙaramar yarinya ce. Da Allah in ta yi wani abu ba daidai ba ya kamata ku ɗan sa ta a hanya.
Yaya? Kin ji wani rainin hankali wai ƙaramar yarinya.
Rainin hankali ko iskanci. Ni ba ta yadda ta tsaya tsakiyar kai na ga murya kamar namiji. Watan yarinya ma ko? Kuma sai kuka mata aure ka haɗa ta da gamjejen namiji. Wai yarinya ko? Me yasa ba ku goya ta a baya ba kuma ta filin tana A ai ba mata tafiya za ta yi ba.
An ci mu tafi.
Ba tafiya za ki ba inna.
Koya mata, kora mata.
Yawwa, ga sako ki gaya masa Sa'idu. Ido na idansa sai na sauya masa halitta. Domin shi ne ya kutun gwila ya san munafincin da ya haɗa ta da mijinmu wannan yar figigiya mai kama da kaza Hausa. Ki gaya mai ban da mutunci. Kada ya bari mu haɗu, idan muka haɗu sai na dire masa rigar har ƙasa ne na yage ta. Ki gaya mai to za ki iya wucewa.
Sai kin yi haƙuri.
Ki gaida gida.
Kya ji da shi dai. Ai can.
Zango.
Me aka gan Allah ya cika ni ce ke yarinya ce a kai ki ɗaki.
Kula da ke amarya. Kora, kora ta. Yawa, yawa kai ta ɗaki. Kai ta.
Ke ga nama a jikin da wani ƙashi na kan wani bulbul.
Saboda da fata dai baki targaɗe ba.
Ke kan jin.
Mu gani ya baki targaɗa ba jama'a.
Allah na Kin yan gidan zuci.
Tsiya. Yau.
Sa'idu haka suke.
Ai munafikin nan ya zo wallahi jikinsa sai ya gaya masa.
Kai na zai zo ya same mu anan. Da ni yake zancen. Kin ga can wajen da ya balle shi zan ɗauko in buga masa a kai. Sai ya kunu kansa ɗaya doya Masa zai gani.
Har da gwata maza a
Ha?
Wato Sadiya, akwai abin da nake so.